Zai na akan abin da ya shafi wato ru'uyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga Ubangijinsa maɗaukakin sarki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karimi.
فصل.
Rabewa insha Allahu ta'ala.
رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه عز وجل.
Wannan fasali ko babi zai ma magana akan ganin manzan Allah da ya yi ga Ubangiji maɗaukakin sarki bi ainihi ya ƙazatan bi jasdihi la manaman, ya gan shi da idanunsa na goshi kuma ido biyu kuma da jikinsa, kuma ba bacci yake ba lokacin da ya gan shi. Wannan babi zai ma magana akan wannan. Kuma wannan shine lubbin lubbin dukkanin zaman. Wato mi'rajin manzan Allah da Isra'i shine wato ƙwanduwar ƙwan aje an je an ga Allah. Dan an yi tafiya sama ta ɗaya zuwa ta biyu, ta uku, ta huɗu, duk annaba Allah ya ba mu labari da ya musu irin wannan. Sai annabi Idris Allah ya ce wa rafa'anahu makanan me aliyan, haka Allah ya ce, ya ce mun ɗaga shi bigire mai nisa. Bigire malamai suka ce ɗaukansa Allah ya kai shi har sama ta uku. Annabi Isa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana da mutanensa suka ce sun kashe shi, Allah ya ce ƙarya kuke. Ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, har inda Allah yake cewa bal rafa'ahu Allah. Ba ku kashe shi ba, ba ku so ta biyu, duka wannan Allah ya ba mu labarai, annabawa duka Allah ya musu wannan. To abin da ya bashin wanda bai musu ba, in ka ce an yi tafiyar sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko kaza da annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai an yi wasu annabawa shi. To amma meye aka yi wa manzan Allah su ba a yi musu ba? Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya ga rabbul izzati, ra'a rabbahu bi ainai ra'asuhu, ya ga ubangijinsa da idanunsa da suke kansa sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نعم. وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه جل وعز.
Amma kaga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ubangijinsa ya girma ya ɗaukaka.
واختلف السلف فيها.
Malamai sun yi saɓani a salafu, bayan Allah na gari kenan, wanda suka yadda ba mai darajar manzon Allah. Bayan Allah da suka yadda duk wani abu da za ka faɗa na manzon Allah na girmamawa to daidai ne kuma haka ya kamata a faɗa. Bayan Allah da su da kansu in abu ya ci karo da darajar manzon Allah faɗa suke da shi. Su ne salafu, ba waɗanda za su zo ba su da aiki sai faɗa da manzon Allah ba. Duk abin da ya faɗi falalar manzon Allah ko darajar manzon Allah sai su yi ƙoƙari su soke shi, sai su ce ba haka ba ne, sai su ce ba a yi ba, sai su ce ba su yadda ba, sai su ce ba su karɓa ba. Amma salafu su ne mutanen da malamai suka yi magana, alƙur'ani ya faɗe su. Allah ya gaya mana su waye su alƙur'ani, shi ne ba mu siffarsu. Yace wa may yushaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilal mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce su na kirkin su ne, sai ya ce wa may yushaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilal mu'minina. To sabilil mu'minina su ne salafus salih, bayan Allah na gari. Allah ka sanya mu a cikinsu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أنكرته عائشة رضي الله عنها.
Daga cikin wanda suka yi inkarin zancen akwai Sayyida Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
نعم. حدثنا أبو الحسين سراج بن الحافظ بقراءة عليه قال حدثني أبي وأبو عبد الله بن عباس الفقيه قال حدثنا القاضي يونس بن مجلس حدثنا أبو الفتح الثقلي حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده قال حدثنا عبد الله بن علي حدثنا محمد
Na'am. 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 Na'am.
حدثنا واكع عن ابن أبي خالد عن عامر عن مسروق أنه قال عائشة رضي الله عنها.
Na'am. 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 Malam Masruku ya faɗa sai da Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta.
أم المؤمنين.
Ce ya je gun sai da Aisha ne. Shi Masruku ɗin. Ya samu Ummul Muminina tana kwance muttaki'an ta zauna, ya ce ya Ummul Muminina. Sai ya ce mata me?
هل رأى سيدنا محمد ربه؟
Sai ya ce wa sai da Aisha, shin Allah ya ga manzon Allah? Na.
نعم. فقالت لقد كف شعري مما قلت ثلاث.
Sai ta ce, Ta ce wannan zancen da ka faɗa ai ya tayar min da tsiga jikina, ko ya tayar min da gashin jikina, amma tsiga ce. Ke wannan zance na har ya tayar min da tsiga jikina. Sai da ta faɗa haka sau uku, sai ta ce me?
ثلاث من حدث بهن فقد كذب.
Wanda duk ya baka wannan labarin ƙarya yake yi. Aha.
من حدثك أن سيدنا محمد
Wanda i gaya maka cewar manzon Allah ya ga Allah, yi maka ƙarya, ba gaskiya ya faɗa ba.
فقد كذب. ثم قرأت لا تدركه الأبصار.
To, Allah ya ƙara yadda ga sai da Aisha. Allah ya ƙara yadda ga sai da Aisha. Amma mu sani malamai sun yi mata uzuri da yawa. Na farko, sai da Aisha lokacin da aka yi Isra'i da Mi'rajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba manzon Allah ma bai zauna da ita a matsayin mata ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, sai da Aisha da ta faɗi wannan magana a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji da ita, to ba ta huce shekara 7 ba, ko kusa da haka ko sama da haka kaɗan, da saɓanin maganganu na malaman tarihi. Sannan abu na uku, sai da Aisha Allah ya ƙare dagare ta, lokacin da manzon Allah duk ya ba da labarin abin da ya faru a Isra'i da mi'irajinsa a garin Maka, sai da Aisha bata ma san me aka yi ba, sai daga baya ake zuwa ake ba ta labarin abin da ya faru. Sannan na huɗu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce ku riƙi rabin addininku a gurin wannan jar yarinyar, khudh nisfu dinikum min hazil humaira. To tunda manzon Allah cewa i ku riƙi rabin addini, rabin addini gurin Aisha, to hakan yana nufin wannan rabin da aka ce an ga Allah tana rabin da bata sani ba. Domin aka ce an baka rabi yana nufin akwai wani raguwa kenan, shi kuma raguwar baka san shi ba. To rabin bata san shi ba, tana cikin rabin da bata sani ba. Allah ya kare da gare ta. Sai da Aisha ta faɗi wannan dalili. Amma akwai mutanen da idan su suka rawaita, malamai sun ce akan karɓi zancensu saboda abu biyu, ko don kusancinsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko don shekarunsu, ko don makamancin wannan. Yanzu kamar ƙa'idar karɓar karatu ne hadisi. Idan sahabi ya ce maka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi abu kaza da abu kaza, amma irin zancen ya shafi cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba a karɓar zancen sahabi na waje, an fi karɓar zancen mata. Yanzu kamar yadda sai ɗaya daga cikin matan shugaba sallallahu alaihi wasallama take cewa, ta ce na kasance ina wanka tare da ni da manzon Allah